Ƙyalƙyalin ƙauna, littafi na 26. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alkiyama. Littafin Ƙyalƙyalin ƙauna, littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda ya daɗe yana kallon Mahir, sai kawai da ya sauko daga kan tebul ɗin ya ƙaraso gaban shi, hannu ya saka ya karɓi wayan. Hakan ya sa Mahir ya ɗago kanshi da sauri. Sa wayan Hamad ɗin yayi a cikin aljihunsa tare da folding hannuwan shi a ƙirji cike da seriousness ya ce, "Mahir, ka san what you are telling me kuwa?" A littafin da ya gabata, idan ba ku manta ba, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu sake ɗaurawa daga wurin ba tare da ɓata lokaci ba. Yarinyar commissioner of police da yake neman ka ruwa a jallo yayi arresting kake son maka aura? How? Ta yaya? Did you even know abin da kake yi? Mahir, kana so ka je prison ne? Eh? Hamad ya yi maganan cike da damuwa. Dan shiru Mahir ɗin yayi yana kallon shi, idanuwansa sun yi ja, a natse ya ce, "I don't care about anything. I just want to marry her." Da sauri Hamad ɗin ya ce, "Is she the reason da ya sa ka nemi lecturing a school ɗin su?" Gyaɗa Muhammad ɗin kai kawai Mahir ɗin yayi a hankali. Sake yin shiru Ahmad ɗin yayi yana ta kallon Mahir ɗin kamar ma yadda yake kallon shi, kafin na natse ya ce, "Mahir, son yarinyan kake ne ko? Kana son ta ba?" Shiru yayi ya ma kasa magana. Ahmad ya ce, "Talk to me. Are you in love with her?" Lumshe idanuwa Mahir ɗin yayi kafin nan ya buɗe murya can ƙasa ya ce, "I don't know. I don't understand myself. I don't even know the meaning of all these things da nake yi. I don't know anything again. All I know, all I see is just her." Duk da Hamad ɗin so yake yayi murmushi, daurewa ya ce, "To ta ya ma zaka dumfari wannan ɗan sandan ka ce za ka auri ‘yar shi? Kai ma ka san ba zai taɓa baka ba. Wannan ma super story ne. So kake ma asirin kai tonu yarinyar ai she will tell babanta waye kai." Girgiza mai kai yayi cike da damuwa, a natse ya ce, "He will never know nine. I will handle the girl." Da sauri Ahmad ɗin ya ce, "Ta yaya? Wai Mahir, ka san ma mai aure kuwa? Aure is not one of your tricks fa. You can't handle aure kamar ma yadda kake handling harkan cocaine. Mahir, wai ko ka san what you are getting kanka into kuwa?" Lumshe idanuwa Mahir ɗin yayi, sai kawai da ya sauka daga bakin gado, a zuciye zai wuce yayi ƙofa. Hannun Shamat ɗin ya riƙe ce, "Ina zaka? Muna magana da kai." A zuciye Mahir ya juyo cikin tsananin fushi ya ce, "Why are you asking me all these questions? Ka san me nake going through? Ka san me ke damuna? See Hamad, I don't believe in marriage, you know that. But ni ma ban san me ke damuna ba. This girl has become like parasite. Ta zo ta shiga jini na, she's everywhere in me. The talk and everything is driving me mad. Hamad, I see her in my dreams. I see her idan na buɗe idanuwa. I see her in everything da nake yi a rayuwa. Tun da ta shigo rayuwa na, I can't handle anything again. Not me, not my empire. What do you want me to do in ba in aure ta ba? Maybe if she is close to me, ba zan dinga jin abin da nake ji a rayuwa ba. But why do you keep questioning me, Hamad? Me yasa? Me yasa? Me yasa?" Ba ƙaramin ɓacin ran shi yayi ba, yayi shiru, sai kuma can ya nuna kanshi ya ce, "Ka san ni sama da kowa da normal Mahir da ka sani. It will take me not less than 2 hours I will kidnap this girl. Na ɗauke ta na da kawo ta wajena har abada and nothing will happen. But no, ban yi all this ba. I want to marry her legally based on addini. Na san tana tare da ni ne a matsayin matan aure, not yarinyar da na yi kidnapping wrongly. But why are you asking me all these questions? Is it because I come to you, I can't do this myself? Ka san da haka ko?" Kafaɗan Shamat ɗin ya kama a natse ya ce, "Calm down Mahir, kai ma ka san I will always support you. You are the only brother da nake da shi a duniya. Tambayoyin da nake maka is just to look out for you. Mahir, yanzu me kake so mu yi?" Lumshe idanuwa Mahir ɗin yayi, Hamad ya bi shi da wani kallo, wato idan Allah ya tashi kama ka baya maka da kyau. Rana ɗaya Allah ya jarabci Mahir da mahaukaciyar son yarinyar mutumin da kake so ka kai shi gidan yari. Bude idanuwan shi Mahir ɗin yayi hankali ya ce, "Ina so ka raka ni mu je na ma baba magana, a je a nema mini aurenta, sannan mu taushe any loophole, dan na san kafin ya haɗa auren yarinyar nan sai yayi bincike sama da ƙasa." Shiru Ahmad ɗin yayi yana kallon shi a natse ya ce, "Yarinyar fa?" A hankali Mahir ya ce, "I will handle her ita." Jim Hamad yayi yana kallon shi, sai kuma ya ce, "Waccan matar fa, ya za ka yi da ita?"
Dan yatsi na fuska Mahir yayi ya ce, "Ba ta ma cikin lissafi na, she is not relevant and she will never know." A hankali Ahmad ya ce, "Mahir." Kallon shi Mahir ɗin yayi, bai ce komai ba. Shiru Ahmad ɗin yayi yana kallon idanuwan Mahir ɗin, all abin da ya gani is akwai tsaro da tsantsan so. Gyaɗa mai kai yayi ya ce, "Shikenan, I will support you. Na dawo gida an jima sai mu je mu ma baba magana ɗin, idan ya so shi da Malam Sani sai su je gidansu ko?" Gyaɗa mai kai Mahir ɗin yayi kafin na hankali ya saki ɗan murmushi. Ya juya ya fice daga ofis ɗin. Hamad ya bi shi da wani kallo, har a cikin ran shi ya san this is the first step na shiryuwar Mahir. Idan ta wannan sanadiyya Allah yake so ya gyara shi, to Allah ya tabbatar da alkhairi, ya ƙara raba shi da matan nan, dan she is not kind in his life. Ita ba alkhairi bace a rayuwarsa. Wannan kenan. Bangaren Yasmin na zaune a shagon Maman Inti, dan tunda ta shiga ta zauna Maman Inti na ta mata hira, tana bata labarin yadda customers ɗin nan nata suka daina zuwa, yanzu bata ciniki sosai. Bata iya magana, kawai bin Maman Intin take yi da idanuwa da abun da ke damunta yafi ƙarfin tunaninta. Har sai da ma Maman Intin ta ce, "Ko dai har yanzu baki ji sauƙi ba ne?" Ta ce a'a, ta ji, kanta ne ke dan ciwo. Ta saka hannuwa suka fara yin samosa, ake kiran abun ko menene shi. To ni dai ba sanin komai da komai ne ɓangaren girki, kai asiri na zai tono. Na sani na iya girki. Tana cikin haɗa salad wayanta da ke cikin jaka ya hau ringing, faɗuwa gaban ta yayi, ta kalli agogo da sauri. This is just 2:15 na rana. Baba ne ke kiranta, amma normally yau ƙarfe 5 za ta gama lectures. Saboda duniya da ta jiya mata zafi ne yasa ta zo nan shagon Maman Inti, ko ta mamanta damuwan nan nata da ke ranta ya ɗan ragu. Da sauri ta goge hannuwanta ta wuce wajen jakanta, ta buɗe wayan ta ciro, ta kalli screen ɗin waya. Wata baƙuwar namba ke kiranta, ba numban baba ba ne. Hakan yasa a hankali ta ce, "Waye wannan namba kuma?" Maman Inti da ke ba ma Inti nono tana jinta ta ce, "Ki ɗauka ki ji ko waye." Gyaɗa ma Maman Inti kai ta yi, ta danna wayan ta kai kunnenta, cikin sassanyar murya ta ce, "Hello." Har a tsakiyar kanshi ya ji daɗin zaƙin muryanta. Cikin wani irin cool romantic voice ya ce, "Ina jin yunwa sosai Fatima. Ina a wajen shagon ku, ki kawo min abinci." Da wani kalan sauri Yasmin ta zare wayan daga kunnenta ta shiga daddanna screen ɗin tana ƙoƙarin katse wayan, har sai da Maman Intin ta ce, "Ke lafiya? Waye kike kashe waya da gudu haka?" Rasa abin da za ta ce, gabanta na faɗuwa sosai yasa ta ce wani mutum ne. Yadda ta ba da amsan zaka san ta san waye. Da sauri Maman Inti ta ce, "Wani mutumi kuma?" Rasa abin da za ta ce ta yi sai ta ce ta yi shiru, tana zaro manya-manyan idanuwanta tana kallon Maman Inti, tana maida wayan jaka da sauri. Maman Inti yar gari ce, ta san WhatsApp, dan dariya ta yi da shewa ta ce, "Yaushe ma kika yi saurayi Yasmin?" Zaro idanuwa Yasmin ta yi sosai ta nuna kanta ta ce, "Ni?" Dariya sosai Maman Intin ta yi ganin ma yadda mata ta ce, "Ƙwarai kuwa ke. Watan ki nawa kina zuwa shagon nan, in har wayan ki ta yi ringing ko dai babanki ko mamanki ne kike kira. Ban taba jin wani ya kira ki ba. Yarinya har yarinya ga ki kyakkyawan gaske, black beauty abinki, amma ba kya kula samari. Ni na san duk saboda babanki ne. Yanzu dai waye wannan?" Rasa abin da Yasmin za ta ce yasa ta ce, "Lecturer mu ne." Wani kalan kecewa da shewa Maman Inti ta ce, "To me yake so?" A hankali ta ce, "Cewa yayi wai yana waje, wai yunwa yake ji." Zaro idanuwa Maman Inti ta yi ta ce, "Shine ma kika bar shi ma tuntuni?" Hannu Maman Inti ta saka ta jawo hijabi daga kan ƙofa ta bata ta ce, "Maza saka ki je ki shigo da shi nan." Wani kalan min yawa Yasmin din ta haɗe tana zaro idanuwa, gabanta na faɗuwa. Maman Inti ta kama baki ta ce, "Oh ni jama'a, duk wanda ya ganki ya san ma sabon shiga ce ke a harkar samari. Idan ma tsoron babanki kike, kin san dai kan ba zai taɓa kama ki a nan ba. Ko menene amfani na idan ba zan yi guiding naki ba? Wucewa wuce ki je ki shigo da shi, idan ma na gan shi mai hankali ne ma da kaina ma zan kira amminki na yi mata wannan sanarwan. Wuce wuce ki je ki shigo da shi." Gyaɗa mata kai Yasmin ɗin ta yi, duk a tsorace take yi, ya aka yi ma ya samu numban ta to? Ya aka yi tracing nata zuwa nan? Wannan wani irin kalan takadirin maye ne mutumin nan. Da gaske babu inda ba zai iya samo ta ba kenan ko? A hankali take tafiya kanta a ƙasa har zuwa waje, motan ita kaɗai ce a fake a wajen. Hakan yasa ta ƙara haɗiye wani kalan ƙululun abu a wuya, ta wuce wajen mota kafin nan ta kai ta ga an buɗe ƙofar baya, alaman nan za ta zo. Hakan yasa ta ƙarasa wajen, ko cikin motan ma bata kalla ba, kanta a ƙasa tana wasa da dogayen yatsunta.
A hankali kamar 'yar ƙaramin yarinya ta ce, "An ce ka shigo." Tunda ta fito yake kallon ta har ta zo wajen. Hannayenta da take ta wasa da su ne ya kalla kafin ya saki ɗan murmushi softly ya ce, "Wa ya ce in shigo?" Ɗan ɗago kai kamar ma ɓarauniya ta yi, ta ɗan kalle shi karab suka da idanuwa. Da sauri ta sauke kanta ƙasa, murya can ƙasa kamar mai shirin fashewa da kuka ta ce, "Maman Inti." Tana magana ta juya da sauri ta wuce ciki, ya bi ta da kallo, wani irin sweet smile ya sake ganin duka ƙara firgita ta a ganin shi ma da ta yi ya zo nan kuma ya kira numban ta. Ga mamakin ɗan saukowa ya yi daga mota tare da gyara zaman suit nashi da baƙin gilas na idanuwan shi, ya fara tafiya a hankali ya wuce cikin shagon. Tana tsaye can a wajen kanta. Kujerun da ke a wajen ta nuna mai da yatsa a hankali ta ce, "Ka zauna." Murya can ƙasa ya ce, "Okay wifi." Da sauri ta kalle shi, shi ma ita yake kalla tare da zare glasses na idanuwan shi. Daidai maman Intin ta fito ta ce, "La shine tabarkalla, bata baka ruwa ba, kaga shirmen Yasmin ko?" Ta juya ta kalli Yasmin da ke rakuɓe a wajen kanta ta ce, "Wuce ki je ki ɗauko ruwa, sai ki zo ki tambaye shi mai ma zai ce ya fito daga aiki, ke da kika san ma harka da ɗalibai da wuya ma. I maza." Juyawa ta yi ta shige ciki, ita kuma ma maman Intin ta ƙaraso wajen kan Mahir ɗin a ƙasa kaman bashi ba shi bai ce, "Ina yini hajiya?" Washe baki maman Inti ta ce, "Ina hajiya, a kira ni da maman Inti na, ai yanzu kan an dawo ɗaya. To ina gajiya, ya aiki, ya kuma fama da ɗalibai? Ta ce mini kai lecturer su ne. Allah Ubangiji ya taimaka." Dan murmushi yayi kaɗan ba tare da yayi magana ba. Ganin yana da kunya yasa ta juya ta kalli kofan ta kwala ƙara ta ce, "Ina ruwan zama ma kika yi a ciki?" Ta juya ta kalli Mahir ta ce, "Yasmin, Yasmin fa akwai shirme abunka da yar fari, kuma yarinyan she just 20 years. FCE ma banjin ta cika 2 months ta farawa. Dan Allah a sa mata ido, dan gaskiya na yaba da natsuwanka, kai ne saurayinta na farko wallahi wallahi duk duniyan nan. Ya sunanka?" A hankali Mahir ya ce, "Mahir." Murmushi maman Inti ta yi daidai Yasmin na kawo ruwan gora mai sanyi a tire, ba zoɓo ba komi. Maman Intin ta saki baki sai kuwa ta ce, "Bari ma na je ciki ni. Yasmin ya faɗa miki ko ma menene zai ci, idan ma babu sai ki zo ki dafa mai, kin ji?" Gyaɗa mata kai ta yi ba ta yi magana ba. Maman Inti ta wuce ciki, ita kuma Yasmin ta ijiye ruwan akan tebul ta juya da sauri za ta wuce, karab ta ji ya riƙe ƙasan hijabinta, amma irin riƙe wanda ba za ka taɓa gane shine ya riƙe ba. Da sauri ta juya kamar za ta yi kuka, ta tsaya tare da ɗauke kai. Lumshe idanuwa ya buɗe su a sanyaye, murya can ƙasa ya ce, "Bara ki tambayi me zan ci ba?" Ba tare da ta kalle shi ba, maƙe mai kafaɗa ta yi ta haɗe rai ta ce, "Ka sakin." Dan juya mata idanuwa ya ce, "Naƙi." Da sauri ta kalle shi, wani cutie smile ya sake mata. Da sauri ta sauke kanta, kirjinta na bugawa mus mus kus kus. Murmushin yana yi mai mugu mugun kyau. Murya can ciki kamar baya so wani ya ji su ya ce, "I want tuwo da miyan kuka da zoɓo." Dan turo baki ta yi ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "To ni ka sake ni." A hankali yana kallon ta ya ce, "To ni ki kalle ni." Juyawa ta yi da sauri suka da idanuwa jin yadda ya yi magana kamar ita, daga cewa "To ni ka sake ni," shi ma ya ce, "To ni ki kalle ni." Faɗuwa gaban ta yi ganin yadda makwayan idanuwan shi ke wani irin kallon ta kamar ma zai haɗiye ta. Da sauri ta fisge hijabinta da ƙarfi ta wuce ta yi cike bita da wani kalan kallo, irin kallon nan na ina buƙatan ki, ina son ki, ina ƙaunar ki, zan aure ki. Bata wani jima da shiga ciki ba, maman Intin ta leko tana ta murmushi ta ce wai tuwo kake so ko? Wallahi ba mu cika yin tuwo a ƙasa ba, amma yanzu nan za ta yi maka, dan Yasmin makes the best tuwo da miyan kuka a shagon nan. A ɗan kunyace ya gyaɗa mata kai ciki maman Inti ɗin ta koma. Ganin Yasmin ɗin ƙiƙam a tsaye bata fara komai ba ya sa maman Intin ta shiga salati tare da kama baki ta ce, "Yau ina ganin baƙin hali. Yanzu ba za ki ɗaura miya a wuta ba, ni ma na taya ki yin to kin tsaya ma ƙiƙam kaman gunki a nan. Ke wai ba kya ji, baki ji daɗi Allah ya baki mutumin arziki haka ba, yaro gashi nan matashi, ga kyau, ga aikin yi abun shi, ga uwa uba kunya. Ke kin san ma yadda mijin aure ke da wuya kuwa?
Je ɗauro miya kafin nan na make ki a nan wurin. Wucewa ta yi tana turo baki ta hau ɗaura miyan kuka, ita kuma Maman Intin ta taya ta ɗaura ruwan tuwo. Maman Inti ta juya, ganin ta haɗa sawa yasa ta ce to ta haɗa mai juice na pineapples da banana da kwakwa, tunda dai bama da zoɓo yau. Ba ta yi mata musu ba, ta wuce ta shiga haɗawa, tana yi tana gamawa ta saka a fridge don yayi sanyi a lokacin. Kasancewar komai nasu babu abin da ba su da shi su. Cikin mintunan da ba su wuce mintuna 15 ba sun haɗa tuwo da miyan. Maman Inti ta saka ta haɗa komi a tire, ga man shanu, abun yayi kyau. Ɗaukowa ta yi ta fito daga kicin ɗin. Ɗago kan shi Mahir ɗin yayi yana kallon ta kamar ma ya zo ya karɓe tire ɗin a hannunta, but baya so ya taso, tsoro ya sa ma ta kaɓar, hakan ya sa ma baya so ya taso, tsoro ya sa ta kaɓar, hakan ya sa bai taso ba har wajen ta zuwa hankali ta ijiye tire ɗin za ta juya, da sauri ya riƙe hijabin ta karab, hakan ya sa ta kasa motsi. Ta juyo ta kalle shi, murya can ƙasa Mahir ya ce, "Sit down." Duk yadda ta so ta mai musu, kasawa ta yi a hankali saboda yadda ma ya tsare ta da idanuwa. Ta zauna ta sauke kanta a ƙasa. Tuwon ya kalla da ke tiriri da zafin shi, sai kuma ya kalle ta, murya can ƙasan makoshi ya ce, "Thanks." Kin kallon shi ta yi still. Cokali ya ɗauka yana kallon ta, yadda maroon hijabin ya yi mata kyau. Gashin giranta sun wani kwanta sosai. Ya kai cokalin ɗin cikin tuwo, ya gutsuro tuwo, ya dangwali miya da shi. Wallahi ya mamanta tuwon da zafi, haka ya kai bakin shi, wani kalan ƙona mai baki da harshe tuwon yayi. Ai bai san lokacin da ya saki cokalin ɗin ƙasa ba, ya ce, "Aush, aush." Da sauri Yasmin ɗin ta kalle shi jin faɗuwan cokali a ƙasa. Hannun shi ya kai wajen bakin shi, ya buɗe bakin ɗin shi yana fifita da hannun shi, yana hura bakin shi da ya kasa haɗiye tuwon da ke tafarfasa mai harshe. He looks super cute and innocent and so sweet. Yadda yake mannawa ta yi da komi, da sauri ta saka hannuwanta ta ɗauki glass cup da cold pineapple ɗin nan juice da ta mai ke ciki ta bashi ba tare da ta yi magana ba. Tsabagen yadda yake jin zafi, cup ɗin ya karɓa, hannun shi ya gogi nata, da sauri ya kai bakin shi ya hau sha da sauri da sauri. Wani kalan mugun dariya abun ya bata. Murmushi ta yi tare da ɗauke kai zuwa one side cikin kunkuni, can ƙasa ta ce, "Rago kawai." "Me kika ce?" Ta ji muryar shi a hankali yayi magana. Da sauri ta kalle shi suka da idanuwa, har lips ɗin nashi sun ƙara pink saboda yadda tuwon nan ta ƙona masa baki. Ɗan hararan shi kaɗan ta yi cike da tsiwa ta ce, "Ni ba da kai nake yi ba." Ɗan murmushi kaɗan yayi ya sauke cup ɗin nan ƙasa ya kalle ta ce, "Ni kike ce ma rago ko?" Sake ɗauke kanta ta yi cikin ƙunƙuni ta ce, "Kunnen kamar ma na maciji." "Ni ne maciji?" Juyawa ta yi ta ɗan kalle shi tana zaro idanuwa, ta ma kasa magana, idanuwan ta bi da kallo da suka ji wasu kalan kwalli, suka yi wasu raɗauran baɗaɗau da su. Ammi ba tare da ya ɗauke idanuwan shi daga kanta ba ya ce, "You have the most beautiful eyes I've been ever seen in my entire life, Fatima." Kai, anya. Da sauri Yasmin ɗin ta sauke kanta, gabanta na faɗuwa, yatsunta ta shiga wasa da shi, bata ƙara ɗago kanta ba. Tas ya cinye abincin, ya shanye juice ɗin nan tare da lumshe idanuwa, wallahi ya ƙoshi kamar cikin shi zai fashe. Wannan ton ya ma fi na nan da ya soyo daɗi. She is such a talented cook. Duk yawace yawacen da yake a duniya bai taɓa cin abinci na gargajiya mai daɗin abincinta ba. Yarinyar abincin nata akwai daɗi. Zaro kuɗi yayi daga aljihun shi, ₦20,000 ya ijiye a gefen tire ɗin. Kafin nan ya miƙe tsaye a hankali yana kallon ta ya ce, "Ki ce ma anti na tafi." Ɗago kai ta yi a noƙe ta kalle shi, glasses na idanuwan shi ya maida kan idanuwan nashi, a natse ya ce, "By 4 ki bar nan and go back home. Ban son ki kai ƙarfe 5." Dan juya mai idanuwa ta a zuciyanta ta ce, "Sannu ubana." A natse a natse ya wuce ya fita daga shagon. A ɗan sace ta bi shi da kallo kamar mata ce ya dawo, bata ma san me yasa ba. Sai a lokacin ta ga kuɗin da ya ajiye, da sauri ta ɗauka. Duka duka abincin da ya ci 7,000 ne, wannan plenty money fa. Daidai nan Maman Intin ta fito, ganin kuɗi yasa da sauri ta karɓa ta ce, "Ba dai kuɗin abinci ya biya ba, akan menene? Yana surukina to be." Turo baki Yasmin ta yi ta kwashi tire ta wuce ciki abunta. Ƙarasa ta maman Inti ayyukanta ta yi, jin ana ta kiran la'asar, hakan nan ma maganan shi ya faɗo mata rai. Duk da tana gaya mai kanta ba za ta bi umarnin shi ba. Duk da tana gaya ma kanta ba za ta bi umarnin shi ba. Samun kanta ta yi da saka hijabi ta ma maman Inti ɗin sallama kan za ta tafi.
Ta tafi. Tana fita keke ta gani already faki a gaban shago. Mai keke ce, "Hajiya, ke ce Yasmin ko? Wani bawan Allah ya biya ni na jira ki na kai ki gida. Ya bani ledan nan kuma na baki." Keken ya juya ya ɗauko wani cutie leda mai kyau daga bayan keken ya miƙa ma Yasmin da ke tsaye tana kallon shi. Ledan ta kalla ta ma kasa amsa, sai mai keken ya ce, "Amshi mana hajiya." A hankali ta saka hannuwa ta amsa. Mai keke ce, "Yau wato shigo mu tafi." Kalle kalle ta shiga yi a wajen, sai kuwa a hankali ta yi bismillah ta shiga. Ta riga ta sadakar ita wannan mutumin, ta san ko kashe ta yi yayi niyan yi yanzu zai iya, gwara ma ta bi shi a hankali kawai su rabu lafiya. Baba ya tsokano shi, ba yadda za ta yi ta iya rabuwa da rayuwarsa. To, alhamdulillah. A nan wurin za mu dakata a littafi na biyar, kuma ina roƙo duk wasu wanda suka saba bibiya ta kullum da koyaushe, kamar yadda kika yi haƙuri, ka yi haƙuri ka saurare ni, ku yi haƙuri ku saurare ku ji saƙon da zan isar muku a nan. Saƙo ne akan tun da na fara karanta littafi, tun ina haɗa baƙi ɗaya biyu, wasalin da ƙyar yake zuwa wani baƙin da sauransu, ban taɓa samun tsaiko na karatun littafi irin wannan karan ba. Ko da na kasance na jima ban yi karatu ba, a watanni 3 nan ban taɓa shiga matsala wanda ya kai har tsawon wata 3 bai fi littafi guda nawa na iya wallafawa na fitar da shi ba tun da nake da na fara karatu, har mutane suka fara bibiya ta, har mutane suka ji sun yadda za su iya saurara ta. Ta. Ƙorafi ko a yi ko kar a yi, ni na san dole wanda suke sha'awa suke bibiya suka jira suka ji shiru dole su damu. Duk da na yi ƙoƙarin ganin duk littafin da yake a hannuna wanda ban karanta ba in yi ci gaban kamun in samu in tsaya ɗin in jira har lokacin da Allah zai bani iko ko in samu salama daga cikin halin da nake ciki, in samu daman karance-karancen in dawo kansa. Allah bai yi ba. Daga baya na zo na yi like kamar Ruɗin Duniya da Sharif da menene ni kan a ciki. Sai wannan littafin kuma wanda ban fara sake shi ba har na baku kaɗan, na ce sai bayan kun saba da shi in dawo muku da shi, wato littafin Ƙyalƙyalin Ƙauna. Shi yanzu ya zo ya tsaya da dan da a ce babu Ƙyalƙyalin Ƙauna ta yiwu a jimawan ba zai kai haka ba, ko kuma ma zai iya fin haka. To gaskiya alhamdulillah, I am back. Cikin ikon Allah na da matsalolin da suka faru suna da yawa. Akwai nasara a ciki, akwai kuma faɗuwa, sannan akwai jarabawa duka. Da farko dai ina mai muku albishir da cewa na samu babban nasara na dalilin YouTube, dalilin bibiyata da kuke yi, na ji sha'awa na buɗe channel waɗanda suke bibiya a wurin dandali na YouTube. Cikin ikon Allah tsawon tun daga 2018 zuwa yau Allah ya ƙaddara na samu Silver Award, wato na cika subscribers 100,000. YouTube za su bani Silver Award. Ina godiya sosai da bibiyata da kuke yi, domin dalilin bibiyata da kuke yi na samu wannan nasarar. Sai jarabawa wanda ba amfanin faɗa, amma suna da yawa, wanda kafin nan na samu wannan ɗaukakar kun sani har channel ɗin ma ta samu matsala, na ma rasa ta gabaki ɗaya. Wasun ku sun sani, wasun ku ba su sani ba. To abin da ya faru da yawa ba za su ƙirgu ba. Akwai ciwo, akwai rashi, akwai abubuwa da yawa waɗanda suke kusa da ni sun sani. To alhamdulillah, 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 ina godiya da addu'o'inku a gare ni. Wallahi karatun littafi ya zama min dole ne, amma in ba dan wani abu ma zan iya cewa za zan haƙura, amma ba zai yiwu ba. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri duk insha Allahu ya wuce. Da waɗanda suke so a ci gaba da waɗanda babban burinsu su lalata abin ta hanyoyi daban-daban. Ban sani ba me hakan yake nufi, oho. Kawai dai ku yi haƙuri ku masu bibiya, masu sha'awa da ba kwa samu akan lokaci. Group ɗin mu da masoyanmu kuna biyan kuɗi, wasu suna biya akan lokaci, wasu ba sa biya akan lokaci. Littafi ya zamto da kuɗinka sai su ce kuɗin yayi kaɗan. In kai la'akari ka haɗa lissafin ka ce kowa zaka biya yadda ake biya ɗin, to ina ga in fa za a haɗu a dogara da abin da ake samun shi kaɗai ba zai biya littafin da muke karantawa ba. A yanzu fa in ba wai zaka ci da haƙƙin ita marubuciyar ba, don tana iya cewa littafin ta 30,000, littafin ta guda ɗaya sai ka biya ta 30,000, 25, 40, 20, 15, ya danganta.
Wasu ma za su ba da kyauta. In kuma aka ce za a ci gaba da baku kowane irin littafi, za ku gaji. Saboda akwai labarin da gaskiya akwai ƙarancin ƙwarewa a kai, wanda ba lallai ku ji daɗin shi 100% ba. Kun fahimta? To amma na naɗe zancen a haka, kuma ina mai ƙara baku haƙuri, ku yi haƙuri, insha Allahu ku taya ni da addu'a. Wannan abun ya wuce, ya zama tarihi kamar yadda aka fara, ya wuce, ba zai ƙara faruwa ba insha Allahu ta'ala. Dan an na ɗauki matakai wanda cikin ikon Allah, Allah ya bani ikon ɗaukan su, insha Allahu za su zamto kariya a tafiyar. Duk abin da zan yi, zan yi ƙoƙarin ganin su magoya bayana, masu ƙaunata, masu bibiyan abubuwana ba sa zama cikin ƙishin ruwan sabbin littattafai nawa. Ba sa zama cikin buƙatar littafi, suna buƙatar ci gabansa bai zo akan lokaci ba. Ba sa zama. Don yanzu akwai littattafan da na karanta, na baran iya sake muku ba saboda ban tara ba. Kar a zo a samu matsalan da nake muku bayani a kai. To saboda haka, amma insha Allahu kamar da na faɗa muku, na magance wannan matsalan. Kawai roƙo na, alfarman da nake nema a wurin ku, don Allah ku rinƙa ba mu haƙƙin mu. Idan kun yi riga da kun yi alƙawari, ku rinƙa ganin kuna ba mu haƙƙin mu, yana taimaka ma rayuwar mu, abin da za mu ci, abin da za mu taimaka ma iyayenmu, ƙannenmu, yayyunmu da ƴan uwa abokan zama. Da mu karan kanmu dole sai da wannan abun dai, tun da shi ne sana'ar mu. In ba kwa ba mu, ba yadda za mu yi mu taimaki rayuwar mu har mu taimaki wani. Na gode sosai da kasancewar ku a kullum tare da ni. Har kullum dai ni ne naku Sadiq Namiji One, shugaban bare-bare na duniya baki ɗaya. Fatan dai za ku yi haƙuri mu ci gaba da tafiya a haka har lokacin da Allah zai ikonsa a kawunan mu baki ɗaya. Ma'asalamanku, in ji BBC ta ce ma'asalamanku.